Wannan wato ƙarshen watan Sha'aban na kalandar Musulunci akan samu cece kuce, musamman idan aka zo duba watan Ramadana. Hakan na maimaituwa a ƙarshen watan na Ramadana a lokacin da ake neman jaririn watan Shawwal. A irin waɗannan lokuta kayukan musulmi kan rabu, waɗanda wasu lokutan akan ba da sanarwar ganin wata, wasu su ƙi amincewa da shi, a lokacin da kuma ake iya ba da wato sanarwar ba a ga wata ba, wasu su haƙiƙance cewa sun ga watan, wanda hakan ke sa su ko su ɗauki azumi kafin sauran al'ummar musulmi ko kuma su ɗauka a bayan al'ummar musulmi. A lokuta da dama Majalisar Koli kan Harkokin Addinin Musulunci tana iya ƙoƙari wajen ganin dai an samu daidaito, musamman a ganin wata irin na Najeriya. Wasu ma na ganin cewa a Najeriya babu wani takamaiman hanyar ganin wata, sai dai abin da kawai ake amfani da shi daga wasu ƙasashen duniya, wanda aka fi zargi shine ma ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudi, wanda al'umma da dama kan ce da zarar ƙasar ta Saudi ta gani, mahukunta a Najeriya kan sanar da an ga wata, idan ma aka san haka ne mahukunta sai su biya rima a sha kiɗa. To ko yaya ake tantance ganin watan nema a tsakanin musulmi, musamman waɗanda ke bada sanarwar ganin wata? Dole daga al'umma suke karɓar rahotanni, kuma akan bi wasu hanyoyi na tantancewa. Waɗannan wasu hanyoyi ne. Me yasa wannan kwamiti na ganin wata a ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi a Majalisar Koli kan Harkokin Addinin Musulunci ke ƙin amincewa da ganin watan wasu? To ko me yasa wani lokaci ake samun irin waɗannan rikita-rikita, sannan me ake ciki a wannan shekarar, musamman a yau da ake wato ranar 27 ga watan Sha'aban na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ake sa ran fara duba watan a ranar 29 ga watan na Sha'aban, wanda zai zo wato ranar Juma'a 1 ga watan Afrilu na shekarar 2022 miladiya da muke ciki. Za mu ji amsar waɗannan tambayoyi ta cikin shirin Gatarin Gwari na wannan rana. Muhammad Sani Mu'azu ne zan ja ragamar shirin, a biyo mu don jin yadda za ta kaya. Har wa yau akwai ra'ayoyin ku masu sauraro kan wannan maudu'i wanda Ibrahim Isaac na can yana haɗa kansu, za mu ji daga gare ku. In hali ya ba mu dama kuma za mu buɗe muku layuka ku shigo ku bayyana ra'ayoyinku, musamman bayan jin amsar waɗannan tambayoyi. Kuma muna tare ne da Malam Salihu Abubakar, wato Salihu Muhammad Yaqub, wanda mamba ne a majalisa wato kwamitin ganin wata na Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda za mu ji daga bakinsa musamman kan abubuwan da suke yi da gwagwarmayar da ake sha wajen duba watan da mahalin da ake ciki a wannan shekarar. Bari mu je ga malam kai tsaye ta wayar tarho. To aka makalla, shekara ta zago, musamman la'akari da idan aka zo duba watan Ramadana shine aka fi samun irin wato matsaloli. Tun farko yaya kuke batun duba watan nema, wasu shirye-shirye ake farawa?
So alhamdulillah dai mu da wannan kwamiti ba wai watan Ramadana kawai muke dubawa, ballantana akwai wani sabon shiri da muke yi. Mu dukkan watanni 12 shirin mu a shirye muke, kowane wata yadda muke dokin wato Ramadan haka muke dokin sauran watanni a cikin watanni 12. To saboda haka muna nan a shirye dama a kowane lokaci. Kenan ba wai sai yanzu za mu fara shiri ba. Har ma mun fidda bayanai na yanayin yadda ake duban wata ɗin da yadda watan zai kasance da sauran bayanai da muke fiddawa na yau da kullum a sauran watanni 12. Tun daga 25 ga wata na hijiri muke fidda waɗannan bayanai mu yaɗa ma membobinmu.
Saboda haka a shirye muke a kowane lokaci.
Na'am.
Na'am.
To yaya shi watan Ramadana na wannan shekara ta 1443 bayan hijira ake tunanin zai kasance?
To yadda ake tunanin dai, ranar Juma'a mai zuwan nan shine 29 ga watan Sha'aban. Kuma a watan Musulunci babu wata 28 ko 20 da 31. To a ranar ne ake wanda ake kira duban fari, ake fara neman watan Ramadana. To akan fita a ranar 29 a nemi wata. To tunani dai wato kamar yadda aka saba, domin shi al'amari na abin da ya shafi wata, wato ba za a iya cewa za a fara wata misali tun da ranar Juma'a 29 a ce tabbas ranar Asabar za a iya fara azumi, ko kuma za a cika 30 na Sha'aban, sai yanayin yadda wato waida shine yanayi ya kasance a Najeriya. Zai yi misali a ranar Juma'a din a samu hazo kamar yadda ake da shi yanzu, a dubi wata a faɗin Najeriya ba iya samun ganin wata ba. To kaga in ba a samu ganin wata ba, kenan watan Sha'aban zai cika 30. Idan kuma aka ga wata a ranar Juma'a, to kaga ranar Asabar kenan za a tashi da azumi, ya zama 1 ga wata kenan Asabar. Idan kuma ya cika 30, Asabar din zai zama 30, Lahadi shine zai zama 1 ga watan Ramadana. Ko da yake so ƙasashe ga daga dukkan hasashe, musamman kaman ƙasar Saudiya da ƙasashen da suke bin sanarwa na Saudiya da kuma ƙasa irin su Turkiya, sauran ƙasashe dai dukkan alamu za su iya fara azumi a ranar Asabar, saboda ƙa'idojin da suke da su akan abin da ya shafi lissafi da kuma tafiyar wata, akan cewa gobe 1 ga wata duka ya cika waɗannan cewa za su fara azumi kamar ranar Asabar kenan. Kamar Turkiya su ba ruwansu ma da neman wata, su yadda da lissafi, su tattauna malaman su fidda fatawa, to kaga su Asabar kawai 1 ga wata insha Allah a wurin su in Allah ya kai. Amma Najeriya ba ma iya cewa ki da azumi ko kuma sai Lahadi, sai yanda yanayi ya bada a yammacin Juma'a kenan. Na'am.
Na'am, to a Najeriya akan yi amfani da hasashen yanayi ne la'akari da cewa ka ce akan iya samun hazo, to yanzu akwai wani hasashe da ake yi ne na abin da ake kyautata zaton zai iya faruwa a wannan yammacin Juma'a?
Kasan dama a shari'a shine Annabi kamar yadda ya faɗa, wato la tasumu hatta tarawul hilal wa la tuftiru hatta tarahu, ko kuma sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ko kuma ash-shahru 29 fala tasumu hatta tarahu wa la tuftiru hatta tarahu. Amma a ƙarshe sai Annabi ce fa in gumma alaikum, in watan ya boyu. Wannan shine shari'a din. Zai yi 29 din watan za a iya ganinta da ido, tana yana da girma, a samu hazo ko irin ƙuran da ake ciki, za a ga ko da rana a wasu wurare ba a iya ganin rana. Jiya muna Kano a kan abun nan da rana gaba ɗaya babu rana. To idan misali hazo ya iya hana ganin rana, to kaga min babi aula ba za a iya ganin wata ba saboda yanayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi amfani fa in gumma alaikum. Fa in gumma din shine ma'anan watan yana nan, amma kuma wani abu daga cikin yanayi na sararin samaniya hana a gani, hazo na nan, ƙura na nan, hadari na nan, giragizai na nan, a haske na abubuwa na yau da kullum irin hayaƙi na motoci duka suna nan, ma'anan gumma kenan. To zai yi din a ranan a Juma'a din a samu irin waɗannan yanayin a iya ganin wata ba a Najeriyance. Kuma wannan ita ce shari'a din, domin shi Annabi din da sallallahu alaihi wasallama da yace ashar 29 zai amfani da kalma fa in gumma, idan watan ya boyu, wanda yake nuni watan yana nan amma ababe da yawa zai sa ya boyu, ba za a iya ganin sa da ido ba sai a cika 30. Wannan a kansa kwamitin mu yake aiki a kowane lokaci. Sai dai kawai za mu iya yin hasashe, misali ce to watan a yanayin yadda yake a lissafi a ilimi na falaki na sanin tafiyar wata, domin ana iya sanin sa. Allah madaukin sarki ce ash-shamsu wal qamaru bi husbanin faligul isbahi wa ja'ala al-laila sakana wash-shamsa wal qamara husbana. Ana iya sanin wata a inda yake yanzu, maganan nan da muke ciki yanzu haka Mun san inda wata yake, mun san yanayin da yake duka. To ana iya sanin cewa misali a yammacin Juma'a watan zai iya ganuwa da na'ura ko kuma zai iya ganuwa da ido ko iya ganuwa ba, duka ana iya sanin waɗannan al'amura.
Na'am.
Na'am.
To an yi bincike na wannan shekaran zai iya ganuwa da idon ne kamar yadda kuke cewa akan haife shi da girma, wani kuma haife shi ba girma, don shi ne abin da ya fi jawo kace na ce tsakanin al'umma.
Eh to, mafi yawa ba wai wani a haife shi da girma, wani a haife shi ba girma ba. Abin da ke faruwa shine za a iya cewa wani a ranar 29 sai ya zama da girma, wani kuma a ranar 29 ɗin ba zai iya ganuwa da ido ba, wani ba zai ma iya ganuwa ko da na'ura ba. Ya danganci lokacin da aka haife shi ne zuwa faɗuwar rana a ranar 29. To yanayin yadda aka haifi wata, misali yaushe aka haife shi, awowinsa nawa kafin faɗuwar rana a inda mutum yake a wannan ranan, shine babban abin da zai iya bada hasashe za a iya ganinsa da ido ko ba zai iya ganuwa ba da ido ba sai da na'ura, ko da na'ura ma bai iya ganuwa. Wannan shine babban abu. Amma misali a ce wani za a zai misali a haife shi da girma, wani ba da girma, ba haka abin yake ba. Yaushe aka haife shi, sa'annan awa nawa daga lokacin da aka haife shi zuwa faduwar rana inda mutum yake a wannan ranar. Misali a Najeriya, lokacin da rana za ta faɗi a ranar Juma'a, awowinsa nawa tun daga aka haife shi? To wa'annan awowin da ya yi shine zai ba da a ce to saboda watan nan yana da awa kaza, ko na'ura ma bai iya ganinsa, ko kuma a'a idon mutum bai iya ganinsa sai da na'ura, ko kuma a'a idon wato zai iya ganuwa da ido, zai ma iya ganuwa da na'ura. Duka wannan shine zai ba da wannan. A hasace wannan watan a lokacin da rana za ta faɗi a Najeriya bai wuce awa 11 ba. Kuma awa 11 a yanayin ilimi na falaki, a idon mutum zai yi wahala ya ga wata a irin wannan yanayin.
Na'am.
Amma ba mu so mu iya faɗin, ba mu so mu faɗi wannan saboda mutanenmu da yawa da an faɗi wannan, wannan kawai za su riƙe. Da wani ya ce an ga wata, an ce ba sai ke dama sun ce ai ba za a ga wata ba. Su ba su iya ganewa ana iya sanin tafiyan wata kamar yadda ake iya tafiyar rana, sanin tafiyar rana. Misali, wani zai ce ya ga rana ƙarfe 5 kafin a yi sallan asubahi, ba wanda zai gaskata shi a abin nan. Idan kuma mutum ya gaskata shi cewa rana ta fito ƙarfe 5 kafin sallan asubahi, to ina gani wanda ya gaskata wannan magana ba zai iya bacci ba, ba zai iya, hankalinsa zai tashi saboda rana ta fito ba lokacin da ta saba fitowa ba, alamu ne tashin kiyama. Shine ma'anar iza shamsu kuwirat kenan. Kenan tsari da Allah ya sa rana da wata bi husbanin, ko kuma da Allah yake faɗi wallazi ja'ala shamsa diya wal qamara wa qaddarahu manazila ɗin nan, to wannan tsari ya canza. In kaga ya canza to alamu ne tashin kiyama. Shine fa idza bariqa al basaru wa khasafa al qamara wa jumi'a ash-shamsu wal qamaru yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafarru. To mutane ba sa gane wannan. Ko kuma cikin dare a yanzu haka wani ce maka ga rana ta fito, ce ƙarya ne ko kuma da gaske ne. Idan da gaske ne, da daren nan ba za mu iya bacci bai rana fitowa. Haka wata ce ma yana da lokacin fitowa, yana da lokacin faɗuwa. Wanda ya san tafiyan wata, lokacin fitowansa da faduwansa, zai iya gaya maka lokaci kaza wata yana wuri kaza. Idan ka ce ka ga wata a lokaci kaza, a wannan ba wata ka gani ba, wani abu ne daban, saboda yanzu ba lokacin fitowa wata bane, ko kuma watan ma ya riga ya faɗi, ko kuma yanayin yadda watan nan yake ba zai iya ganuwa ko da na'ura ba. Ta yadda ake sani, shi yasa za a yi maka kalanda ta lokutan sallah, fitar rana, alfijiri, fitar rana, zawali, la'asar, faduwar rana, boyewan shafaki na shekara ɗaya kabi. Ana bin wannan lissafi ne, manazila da Allah ya ce wa qaddarahu manazila, jala shamsa biyan wal qamara nura wa qaddarahu manazila. Wannan manazil din ya san su, to sai ga ya maka yi maka kalanda. To haka ma watan. To mutanen mu in sai su ɗauka ana suna bambanta abu guda biyu. Sun yadda ana iya sanin tafiyar wata da rana da lissafinsa, sai su ki cewa kuma ana iya sanin tafiyar wata. Wannan kamar akwai tukka da warwara. Allah yana haɗa ash-shamsu wal qamaru, ash-shamsu wal qamaru a cikin Alqur'ani wurare kusan 15 da wawun kawai, ash-shamsu wal qamaru, ash-shamsu, wanda wani wuri sai ce kullu yajri li ajalin musamman.
Kullu yajri, wani wuri ya ce ila ajalin musamman, wani wuri ya ce kullum fi falaki yasbahuna. Kaga kenan ana iya sanin tafiyar wata kamar yadda ake iya sanin tafiyar rana.
Na'am.
Ya san tafiyar wata zai iya gaya maka watan nan a lokaci kaza baya ma duniya gaba ɗaya, ba iya ganin sa, wani kuma sai ce ya gan shi, to kaga ya ga gaibu kenan.
Na'am.
To wayannan abubuwa duka ya kamata mutanen mu su kula da su, su sani akwai ilimi da Allah ya hore ma mutane. Shi yasa Allah ce li ta'lamu adada sinina wal hisabi, ya sanya ash-shamsu wal qamaru domin Allah madauki sarki huwa allazi ja'ala shamsa diyan wal qamara nura wa qaddarahu manazil, sai li domin kusan adada sinina wal hisabi. Kenan Allah yayi wannan ne don mu sani. To kuma tunda yayi haka don mu sani, ba akwai wanda za su san wannan abun.
Na'am.
Na'am.
To akramakallah, yanzu mu kaddara a yammacin Juma'a ido bai iya ganin wannan wata na Ramadana ba, sai a daren Asabar aka gan shi da girma. Wasu wannan ya fi komai ruɗa su, me yake faruwa ne? A warwarewa mutane kai mana yadda za su ce wannan wata ba kwanansa ɗaya ba da sauransu.
To wannan yana daga cikin matsalan da mutane suke shi ma fama da shi saboda rashin sanin yanayin tafiyar wata ɗin. A duk lokacin da aka nemi wata ranar 29 ba a gan shi ba, to dama watan yana nan a ranar 29, sai a nemi wata sai a rasa. To washe gari, in misali watan nan da muka yi bayani a kansa, watan Sha'aban ɗin nan. A lokacin da rana za ta faɗi a Najeriya a ranar Juma'a kenan 29 nashi, yana da awa 11 da minti 16. To, idan ka ƙara awa 24 akan awa 11 da minti 16, kana da awa nawa?
Ya kai awa 40 da wani abu.
30 dai, 11 ga kuma 24.
Hudu, haka ne.
Kaga kana da awa 25 da minti 16.
Haka
Ai, 35 da minti 16. To watan da ya kai wa'annan awowin a ranan zai fito a sama da girma a bayyane har bayan isha'i ba zai faɗi ba. Saboda a ranan ɗin washe gari sai ya kai kusan ƙarfe wato 7 da minti 50 daidai kafin ya faɗi. Kenan har bayan sallan isha'i watan yana nan. To kaga dole ne ya yi girma saboda ajiya yana nan an neme shi ne ba a gani ba. To ka ƙara masa wasu awowi 24 bayan daga faɗuwar rana na ranar 29 ɗin zuwa wani faɗuwar rana na washe gari. To wani watan ɗin sai kaga yana da awa 25 a ranar 29 ko 24. To sai ka ƙara masa wani 24, sai ka samu kusan awa 40 zuwa 50. To kaga dole ya yi girma. Sannan kuma wa'annan manazil ɗin, watan in yana wannan manzila ta ɗaya a yau, to gobe ba a wannan manzilan zai sake fitowa ba, ta manzila ta daban a sama da wannan manzilan. To wannan mutane shine suka kasa fahimta da sun ga wata 20 ranar 30, wanda jiya an nema ba a gani ba, ba wanda ya gani, su kansu ba su gani ba. To amma a rana ta 30 kuma sai su ruɗe, ce watan nan ne wai za a ce ɗan yau ne. To malam, ba ɗan yau ba, ka gan shi a jiya ne? Shine ma'anan fa'in gumma du salasina ko faqduru lahu. A addini ya riga ya baka mafita, tunda baka gan shi a jiya ba, ganinsa da girma a yau a rana ta 30 ba shine hujjan da zaka mai da shi baya ba, domin addinin musulunci yana magana ne akan abin da ya shafi yaƙini, ba zato ba, ba kuma tunani ba. Sannan abu na biyu, hadisai da yawa sun tabbatar a wata a rana ta 30 yana fitowa da girma, sannan yakan kai har bayan isha, wasu lokuta har kusan awa 2 daga faduwar rana kafin ya faɗi. Sannan kuma ganinsa da girma ɗin, hadisi ya inganta daga wani sahabi da ake kira Abul Bukhtari radiyallahu anhu, ya ce wata rana sun tafi umra, ana kiran shi hadisi na Batnun Nakhla, suka sauka a wuri da Abdullahi bin Abbas, ya ce sai suka ga wata, sai suka ce wannan, wasu suka ce wannan watan dan kwana 2 ne, wasu suka ce a dan kwana 3 ne ma. Sai suka samu Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, sai suke tambaya, suka ce mun ga wata, wasu sun ce dan kwana 2 ne, Wasu ce ɗan kwana 3 ne. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce sai kuka ga watan, suka ce yammaci yau ne, sai ya ce ɗan yau ne watan. Haka annabi ya umurce mu. Ba ka ga ma ruwanka da mai da shi baya kenan. Na biyu hadisi, hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda Imam Tabari ya ruwaito hadisi, Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi, ya ce mene kitirabis sa'a, ina da cikin alamu na tashin alkiyama intifaqul ahilla, watanni jirajirai wata ranar 29 ya dinga fitowa da girma. To kaga inda ya so wannan, shi yasa Imam Muslim sai ya kulla babi, babun la ibrata li kibaril ahilla, babi da yake bayani ba a kula da girman wata a ce dan jiya ne ko dan shekaran jiya, ba ruwanka, shari'a ya baka mafita.
Na'am.
Sa'annan kuma kai da kake cewa ya girma, inda za a tambaye ka to ina ya kamata ya zama a yau a rana ta 30 girmansa, misali percentage ɗinsa nawa ya kamata, a digiri nawa ya kamata a ganshi, altitude nawa ya kamata a ganshi, awa nawa ya kamata ya zama ya yi kafin ya faɗi, mutum bai da amsa. Wanda bai da amsa akan waɗannan abubuwa to bai kamata ya ce wata ya girma ba, ba ɗan yau ba.
Na'am.
Sai na'am.
Akramakallah, to yanzu tun da mun fahimci wannan a matsayin shimfiɗa, a kwamitance yaya kuke tantance ci ganin wata daga al'umma?
To mafi yawa yadda muke yi dai mu a kwamiti ɗinmu akwai bayanai da muke fitarwa. Yanzu haka na watan Ramadana mun riga mun fidda shi tun ranar 25 ga watan Sha'aban, ranar 25 ga kowane wata mukan fidda wa'annan bayanai. Mu duba mu ce a rana kaza misali, sai mu ce ranar Juma'a 1 ga watan April shine yayi daidai da 29 ga watan Sha'aban. A ranar ne kuma za a fara neman watan Ramadana. To sai mu ce watan Ramadana, sai muka zaɓi wato jihohi guda bakwai, shida a Najeriya: Abuja, Kano, Lagos, Maiduguri da Sokoto. Duka saboda mun kewaye Najeriya, sai mu ce to a ranar rana za ta faɗi a ƙarfe kaza a Sokoto, sa'an nan watan kuma zai faɗi lokaci kaza, a lokacin faɗuwar rana watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti kaza, sa'an nan a lokacin watan yana da awa kaza da minti kaza. Sai mu faɗi na Maiduguri, mu faɗi na Sokoto, mu faɗi na Abuja da sauransu. To idan muka yaɗa waɗannan bayanan ga dukkan membobinmu, sannan za mu sa a social media kamar WhatsApp, Facebook, Twitter da sauransu, duka Instagram, sai mu yaɗa. To duk wanda zai nemi wata sai mu gaya masa kuma lokacin da ya kamata ya nemi wata a inda yake a Najeriya, domin Najeriya ba lokaci guda rana take faɗuwa ba. Tsakanin Kaduna da Lagos kawai akwai minti 17, tsakanin Maiduguri da Lagos ya fi minti kusan 30 da wani abu. To sai mu ce a Lagos kai lokacin ka kaza, in za ka fita kuma ka tabbata ka ga inda rana ya faɗi. Wayannan duka yana daga cikin aikin da kwamiti. Sai mu ce kuma ga ta inda za ka nemi wata daga inda rana ya faɗi, ta hannun hagu ko dama ko sama da inda rana faɗi. Akwai wasu watanni ma sukan ma riga rana faɗuwa. To duka waɗannan muka kan kula da su. Wannan yana daga ciki. To idan ka zo ka gaya mana ka ga wata, farko tantancewa da za mu yi, yaushe ka ga watan, domin ba a gani wata kafin faɗuwar rana a ranar 29.
Na'am.
To daga baya, daga bayanin da ka gaya mana lokacin za mu fara dubawa. Sai mu ce to a ranan a inda kake ka ga faɗuwar rana, ka ga rana kafin ta faɗi? Wani sai ce mana a'a, ai ana ruwa a garinmu yau, ba mu ga faɗuwar rana ba. To idan misali ana ruwa baka ga faɗuwar rana ba, sai ka ga wata, kaga daga nan ya fara ka da kansa. Ko kuma ce ana hazo ba rana amma ya ga wata. Saboda ka sun wasu lokuta za ga wata da rana ma tana nan man ba ta ganuwa saboda hasken rana ya dushe ta. To idan misali abin da ya hana a ga ranan da haske ta yake dushe wata, to ina ga watan kuma?
Na'am.
To wa'annan duka sai mu ce bayan ka ga, to ƙarfe nawa ka ga watan? Sai in ya faɗi lokacin da ya kamata a ga wata ɗin, domin samu kaga bayan faɗuwar rana ya ga wata ƙarfe kaza. Wani sai ce bayan faɗuwar rana isha'i ma ya ga wata a ranar 29. Ranar 29 watan bai kaiwa isha'i. Ka gani duka wa'annan dalilai ne. To wa'annan duka tambayoyi, sa'an nan ta ina da inda rana ya faɗi kaga watan, domin mun muna da wa'annan bayanan, mun san inda wata yake da rana.
Na'am.
To in ya faɗi misali ya ga wata ta kudu, kuma alhali wata yana arewa da inda rana ya faɗi, to kaga daga nan shi ma bayaninsa ba za a karɓa ba.
Na'am.
To duka wayannan tambayoyi, sa'annan in ka kula da watan wannan hilal ɗin, jinjir wata ina yake kallo, shi ma akwai wayannan bayanan duka muna fidda su.
Na'am.
To duka wayannan tambayoyin da muke, to wani kafin aka yi masa tambaya ɗaya biyu ya ma faɗi jarrabawa. Misali ya ce maka ya ga wata minti 30 kafin rana ta faɗi, ko kuma wata ƙarfe 8 bayan isha'i ranar 29, ko kuma ya ce an yi ruwa a garin su bai ga faɗuwar rana ba amma ya ga wata misali. Ko ya ga wata ta yana kallon inda ba nan yake kallo ba, to sai ka ce gobe ya fito wannan wurin inda yake ya ga wata a jiya, ya tsaya ya kalla, watan zai fito. Da wata ya fito sai ya gane inda ya ga watan ba da yawa, sai mu tura ma wakilan mu su je su bi shi a je inda ya ga wata a jiya, ya nuna inda ya ga watan kafin rana ta faɗi. So sai mu kuma mu nuna masa inda watan zai fito, sai ya ga mafi yawa inda muka nuna na watan fito ba inda shi ya nuna ba. To duka wayannan da cikin tambayoyin da kwamitin mu yake yi wajen tantance ganin wata.
Na'am. To duk da akar makalla ka amsa wani ma ɓangare na wannan tambayar, amma za mu sake yin ta. Me yasa kuke kin karɓar ganin watan wasu, wanda wasu suna alakanta hakan da ko ƙungiya da sauransu?
To duka daga waɗannan bayanan da na shi yasa da ka fara tambayan mutum misali ya ce ya ga wata kafin faɗuwar rana ranar 29. To idan za a iya gani wata kafin faɗuwar rana, in dare ya yi watan nan haske zai yi, ba buƙata a yi ta leke-leke. Kaga wannan, kaga bayyuwa ka karɓi wannan labari a ranar 29 ga wata kafin faɗuwar rana. Ko kuma ya ce maka ya ga wata bayan ƙarfe 8 misali. Ko ya ce maka ya ga wata a kife tana kallon ƙasa. Waɗannan duka bayanai. Sa'an nan kuma wasu abubuwa da ya sa ba ma karɓa, mun bibiyi waɗannan abubuwa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, wasu mun gane ma ƙarya tsantsa suke yi. Misali wani ce maka a cikin masallaci ya yi sallama ne a cikin masallaci yana sallah Allah ya nuna masa wata. Wannan yanzu ba wanda zai karɓi wannan abu. Ko kuma ya ce maka ya ga wata ta arewa. Duka waɗannan dalilai ne da ya sa kawai. To shi yasa da yanzu duk wanda ya ce ya ga wata za mu bi diddigi mu tabbatar da watan ne ya gani, wanda ka fara tambaya sai ka gane ba wata ba ne. To wasu ɗin bayan sun tabbatar mana, misali mu yi waɗannan tambayoyin sun ba da amsa, sai mu ce to gobe bari mu zo mu koma wannan wurin da mu da kai ɗin inda ka ga watan, ka nuna mana daidai inda ka ga watan da inda take kallo, sai mu tsaya, sai ka ga watan ya fito, sai ka ga inda ya nuna daban, inda watan ya fito daban. Sannan a shekarun baya in baka manta ba, za a ce an ga wata an ɗauki azumi ko an yi sallah, sai a kwana 3 ba a ga jinjirin wata ba, wanda wannan a duniyance ba inda zai iya faruwa wata ta fito a yau gobe kuma ta ɓoyu, bai taɓa yiwuwa. Kamar rana in ta fito kullum gaba take yi, bai yiwuwa ka ce rana ta fito ƙarfe 7:30, wani ya fito ƙarfe 9 yana tambayan ka ina rana. Bai yiwuwa. To haka wata yake, in wata ya fito a yau to gobe za ka ganshi a sama. Shi yasa iya cika 30 kowa sai ya ganshi, sai a ce kuma ba ɗai yau ba, bayan jiya ɗin an kasa ganinsa. To duka waɗannan dalilai muke tattarawa sai mu gane, sai mu yi rejecting. Sa'annan kuma mu muna da ilimi, mun san inda watan yake, kamar yadda Allah ya faɗa li ta'lamu adada sinina wal hisabi. Akwai masu sanin wannan lissafi, kamar yadda ake sanin lissafin tafiyar rana a ba da kalanda ta shekara ɗaya kuma a yi amfani da ita. To tafiyar rana da wata iri ɗaya babu bambanci, wanda yake so ya bambanta to kawai don ya jahilci abin da ya shafi tafiyar wata ne. Amma inda za ka gaya masa rana za ta fito ƙarfe 7 misali ko ƙarfe 6:30, faɗi ƙarfe 6:40, ba zai musu ba, zai ce eh gashi na rubuce a kalanda. To haka watan yanzu akwai kalandan da muka yi, yadda muka sa fitowar rana da faɗuwan, haka muka sa fitowar wata da faɗuwa, kuma mutum zai iya gwadawa ya gani. Na'am, to wannan dalilai shi yasa muke yin karɓan wasu labarai na wasu mutane, saboda wato tajruba yanayin tafiyar wata da ilimi na zamani da kuma shari'a duk sun kore abun da ya kawo. Saboda mai littafi na Mukhtasar Khalil ya kawo ce idan mutum ya ce ya ga wata aka ɗauki azumi misali, sai aka yi azumi ranar 29, ƙarshen azumi kenan, ba za a nemi wata a ranar, sai aka nemi wata a 29 ba a gani ba, cewa shagari 30 kuma sai aka fito aka nemi wata ba hazo ba komai ba a ga wata ba, ce to wa'annan da suka ce sun ga wata aka cika 30, ce a ƙaryata su, ce dole a yi azumin kwana 31, saboda wata bai yiwuwa ya kwana 30 ya ɓoyu. Kuma haka yake.
To shi yasa yanzu da muka gyara abun, da an cika 30 sai a ga wata a sama a fili, sai a ce ba ɗai yau ba, saboda an saba shiga watan tun kafin ma ya fara.
Na'am.
Yawwa.
Kenan a baya an yi ta samun kurakurai a
An yi ta samun kurakurai. Akwai lokacin da muke sallah ranar 27.
Ba ma
27, ba ma magana 28 ko da tara ba, 27 ga wata muna sallah. Akwai shekarun da a duniya gaba ɗaya Najeriya kawai take sallah. Najeriya take fara ɗaukar azumi, Najeriya take fara sallah a duk duniya.
To me jawo haka, akramakallah?
Rashin kula ne, ɗaukan kula da addini, kula da irin waɗannan al'amura. Domin abubuwa guda uku mun bar su, mun ɗauka kawai haka nan automatic kawai za su abun nan. Kaga abin da ya shafi ganin wata, abin da ya shafi lokutan sallah, abin da ya shafi ƙibla na masallatanmu. Mun watsar da su, mun watsar da ilimi, mun ɗauki kawai gargajiya mun aje. Da an zo da ilimi sai ka ga malamai sun fara turjiya, suna yaƙi da wannan ilimi sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Kuma duk ƙasashen da ka je a duniya za ka ga babu ƙasan da take wasa da waɗannan al'amura guda biyu, uku, lokutan sallah. Yanzu haka a Najeriya akwai masallatai da suke sallar la'asar a lokacin da la'asar take dawowa har ƙarfe 4 kusan da minti 6 da minti 7 a wasu wurare. In kana tafiya ta Lagos har da minti 20 da wani abu, ka je Sokoto har da minti 19, amma sai ga tun 4 saura kwata an gama sallah. To kaga duk waɗannan abubuwa rashin kula ne da addini, ɗaukan addini ko in kula, riƙon addini, riƙon tsakainin kashi ake kiransa ko, duka waɗannan abubuwa su suke kawo haka. To shi yasa an saba shekara 50 a yi Sha'aban ta yi 29, ya yi 29, Ramadan ma ya 29. Wannan ba zai taɓa faruwa ba a duk duniya a ce shekara 50 watanni biyu a jere na azumi da na Sha'aban da na azumi su yi 29 tara. Bai taɓa yiwuwa, tafiyar wata bai yiwuwa haka.
Na'am. To akramakallah, me yasa kuma duk da waɗannan ilimummuka da yanzu sun zamo za a iya ce hantsi leƙa gidan kowa, amma ake samun matsaloli duk shekara? Wasu sukan ce me zai hana a ci gaba da bin ƙasar Saudi ma kawai duk a wato a huta da waɗannan rikice-rikice?
A ba, ai yanzu muna da kwamiti da ya fi ma na Saudi ƙarfi, saboda kawai mutanen mu su raina kaman suna gani ba wanda ya isa ya yi abin nan ɗin masu ya samu wannan ilimi, kaman sun raina kwamitin, suna gani kaman haka kawai. Amma mutane da suke girmama ilimi, ƙasashen duniya da suke bibiya, domin report ɗin nan da muke fitarwa, bayan mun fidda shi za mu yaɗa a duniya gaba ɗaya. Sa'an nan bayan abin da aka samu sakamakon ko an ga wata ko ba a ga wata ba, za mu rubuta, sannan za mu yaɗa. Akwai ƙasashen bibiyan mu shekara kusan 8 ba mu ma sani ba, sai ga takarda an rubuto ana recommending ɗin kwamiti ɗin mu, kuma suna requesting su bi sanarwan ganin watan Najeriya a watanni 12 gaba ɗaya. Manyan ƙasashe na musulmai na duniya suna bibiya. To mu a wurin mu ba maganan bin Saudi a sauran watanni gaba ɗaya in ban da Ramadan da watan Shawwal, lissafi suke bi kawai, takawimi, akwai kalanda da suke kiranta takawimi Ummul Qura, ita suke bi. Mu kuma muna ru'uya, ba a sanar da cewa gobe 1 ga wata a Najeriya sai an ga wata da ido. Da lokacin da ba ga wata ba sai a cika 30. Yanzu daga Sha'aban bara zuwa yanzu watanni 5 suka cika 30, ba ma wanda ya sani ba, sai mu kwamitin ne muka san wannan, saboda mun nemi wata irin zahara ba mu gani ba, mun ce gobe 30, jibi 1 ga wata, haka watanni 5.
Na'am.
Tun daga Sha'aban, Sha'aban ɗin nan ne shine ya rage yanzu, mun sa masa ba mu sun da bai kare ba tukuna, amma yanzu da kila shi din ma inda zai cika 30, kaga an samu shida shida kenan.
Tabbas.
To ka gani, to mutane ma ba su sani ba. Kuma abun mamaki, idan muka fita yau muka nemi wata, ba mu ga wata ba, to ba gobe za mu sanar ko yau ba, sai mu jira gobe ko za a samu wani daga cikin masarautunmu ko malamai ya bugo ma mai alfarma sarkin musulmi cewa ya ga watan Rajab ko watan Shawwal ko watan Zulqa'ada ko watan Zulhijja ko watan Rabiul Awwal, ya an gani a wurinsa. Har gobe rana ta faɗi ba mu sanar ba, sai washe gari bayan kwana biyu 1 ga wata sai mu ce to tun da shekaran jiya 29 mu kwamitin mu mun nemi wata ba mu gani ba, jiya 30, to yau 1 ga wata mu fidda sanarwa, ba mai ma sani. To duka waɗannan shine mutane suke, wato suke so a koma a haka ɗin, a bi wata kawai a ido rufe, sai yadda kawai ake yi. Akwai kaman wata ƙasa, ban so in kira sunanta, akwai lokacin da in ka lissafi yadda suka yi babban sallansu, akwai watan da suka bata kwana 31.
Saboda rashin bibiyan waɗannan abubuwa. Kawai suna dai kawai tafiya ne a ido rufe, ba masu duba wata sai yadda aka yi kawai da su. To kaga sai da suka yi karamar sallah suka zo aka sake yin Shawwal ta ƙare, Zulƙada ya kama, da aka lissafo kwanakin daga ranar da suka yi sallah zuwa ranar da suka yi idin babban sallah, cikin watanni 2 akwai watan da ya yi 31 kenan. Babu 31 a wata. A kwanakin baya an yi ta yi a Najeriya, sai in za a yi sallah sai a ce za a rama azumi ɗaya, sai ko kuma ranar Arfa a yi sallah, ko kuma akwai shekaran da sai mun yi sallah a yau, gobe Arfa. To kaga dukka waɗannan sai rashin bin diddigi na wata ne. Amma yanzu alhamdulillahi kwamiti ɗinmu yana bin watanni 12, kuma muna da bayanai shekara kusan 10 yanzu in mutum yana so wani wata ne ya 29, yaushe aka neme shi, a ina aka gani, ko kuma in ba ga watan ba, muna da wannan rahoton shekara kusan 10 za mu ba mutum watanni 12 na shekarun gaba ɗaya. Yana so ya ga waɗannan bayanan da muke fitarwa. Sannan inda muke zuwa muna ɗaukan hotuna, misali ni ina Kaduna, ga faɗuwar rana a Kaduna, ga yanayi, ga lokacin da rana faɗi, na ga wata, ga ƙarfe lokacin da na ga wata, ga altitude ɗin da yake, ga inda yake kallo, in ban gani ba ga dalili, hazo ne, hadari ne, ko ba kuma watan ne, duka san ɗauki sai in tura wannan data ɗinmu. Wani daga Sokoto ma ya ɗauka ya turo, wani daga Bauchi, daga Gombe, daga Osun, daga Lagos, daga ko ina ƙasashe muna da membobi, sai mu haɗa, daga nan sai mu tura ma ciyaman ɗinmu, shi ma ya haɗa ya rahoto ya tura ma sakatare general na Supreme Council, shi ma ya tura ma sarkin musulmi. Daga nan sarkin musulmi sai ya jira sauran sarakuna ko za su turo masa nasu. To a sauran watanni ba sarkin da ke turowa, sai ran da aka tuntube shi ma sai ya ce a shi ma bai san ma yau 29 ba.
Na'am.
To kaga inda za a yi ma ilimi adalci, irin waɗannan mutane ya ka zo Ramadan bai kamata su yi magana ba.
Tabbas.
To mutumin da bai iya sani watanni 12 yadda suke tafiya ba, a rana tsaka kawai ya kama abu ya fara aiki, ai bai yi ma addini adalci ba, bai yi ma kuma ilimi adalci ba, bai yi ma kansa adalci ba.
Na'am. To a kan masalla wannan kwamiti na ku duk da shi ne yake wannan aiki, wasu masu sauraro gani suke kawai mai alfarma sarkin musulmi shi yake tashi kawai idan an ce masa an gani, ko kuma wani lokaci ma wasu sukan ce ai gwamnati ne ke sa shi ya yi abu kaza, ko kuma wasu ma sukan faɗa dai maganan da muka yi na ƙasar Saudin. Wani bayani za ka yi ne na jawo hankali da kuma ƙara wayar da kan al'umma na yadda kuke aiki kafaɗa da kafaɗa da shi mai alfarma da ma sauran malamai da sauran masu sarautun gargajiya a faɗin Najeriya?
To mutane dai su ji tsoron Allah, kada mutum ya dinga wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mutum kada ya dinga faɗin abun da bai da ilimi ko yayi zato, inna ba'd adh-dhanni ismun. Ba ma bin Saudi Arabia, abu na farko kenan. Saudi Arabia shekaru kusan 4 da suka wuce kullum a Sha'aban ɗinsu yana cika 30, saboda in suka zo Sha'aban za su bar lissafi su koma ru'uya, sai su zama tare da Najeriya wanda dama mu ru'uya muke bi, ganin da ido. Yasa sai mu tafi tare, amma kafin Ramadan kullum suna gaba da mu saboda suna bin wannan. To magana a ce wai kawai sultan zai zauna yayi abu ko kuma don abi Saudi haka kawai ba tare da abin nan ba, babu, ba wani sanarwa da sultan ya sanar na cika 30 ko na cewa an ga wata ba tare da wannan bibiya da kwamiti suke yi, su suka ba cewa an nemi wata a wuri kaza da wuri kaza an gani gobe 1 ga wata, ko an nema ba inda aka samu labari gobe 30. Bai taɓa ɗaukan wani wato mataki na kansa akan abin da ya shafi sanarwan ɗaukan azumi ko aji azumi ba. Bai taɓa wannan ba, sai ya tuntuɓi kwamiti, kuma kwamitin muna da membobi a ko'ina, kuma muna fita a cikin watanni 12. Akwai hotuna in mun fita daji muna ɗauka, wasu wurare inda akwai security da 'yan sanda muke fita ma, za mu hadda hoton rana, faɗuwar rana da sauransu. Ba wani aiki wanda yake mai sauƙi ba, kuma aikin nan ana yin shi ne don kawai mu ga cewa ɗaukan azumi ɗaya daga cikin rukunin addinin musulunci ya tafi daidai, wanda watanni in ka kalle su za ka ga duk ibadun da muke yi, azumi, zakka, a aikin hajji, kafara tsari, kafara na kisan kai, idda na mata in aka yi mutuwa, in mutum ya yi kisan kai, duka waɗannan za ka ga gaba ɗaya ana yin su da abin da ya shafi wata ne. To idan ba mu tsaya mun kula da Abin da ya shafi tafiyar wata, sai ka ga wasu ibadu da yawa ba za ka iya yin su ba. Shi yasa Imamu Sa'adi a tafsirin na wannan aya na Suratul An'ami, faliqul isbahi waja'ala al-laila sakana wash-shamsa wal qamara husbanan, ya ce wannan aya da irinta ya nuna mashru'iyyati, wato an shar'anta ma musulmai sanin ilmul falaki, wanda ake kiran shi ilmu tasyir, wanda da shi ne ake sanin lokutan sallah, ake sanin ranan da wata zai kama, a lokacin wata yana wuri kaza, duka yi wa'annan bayanan. Yace idan aka samu al'umma ba wanda ya san wannan ilimi, ce to mafi yawa ibadu na wajibi zai kubishe musu, ba za su iya yin su ba. To amma wani kana magana da malami sai ce maka ai ba a sani wannan ilimin. To ilimin ne shi ke baka lokutan sallah, kuma kana bi, ana ruwa ka tashi ka kira sallah, cikin dare baka ji baka ga alfijir baka kira sallah, ka kira isha'i, ka dubi kalanda, ka yadda da wannan tafiyar rana ana iya sani, kuma ka kori tafiyar wata ba za a iya sani sa. Wannan akwai tukka da warwara. Ash-shamsu wal qamaru bi husbanin.
Na'am. To akara makalla, da yake abu ne na addinin musulunci, a kusa da ƙarshe ana son haɗa kai kuma wannan ibada a yi ta duk tare. Sai dai akwai wasu ƙungiyoyi na mabiya addinin musuluncin da idan dai saƙo ba daga ta ɓangaren su ya fito ba, ba sa karɓa. Yaya kwamitin ku yake, musamman da ma shi kansa fadar mai alfarma sarkin musulmi, na ganin duka ana tafiya tare da dukkanin ƙungiyoyin addini don dai a haɗa kai a ya zama a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Wannan yana daga cikin matsalolin da muke fuskanta na hassada da ƙyashi, kawai saboda wane ne shi ke ɓangare kaza ba zan karɓi labarinsa ba. Shine matsalar mu a ƙasar nan. Kowane mutum in aka bashi wani matsayi yana aiki, akwai mutane da za su tsaya tsayin daka sai sun ga sun ka da shi. Abun mamaki, za ka ga sarkin musulmi ya sanar a ce an ga wata ko ba a ga wata ba, wani kawai don shi wai malami ne, in ka tambaye shi da me ya dogara, sai ce maka kawai wasu sun ga wata, ba sunan gari, ba sunan mutane. Addini bai yarda da irin wannan hargido ko kuma irin wannan sanarwa kara zube. Shi yasa aka ce sai adili. Adili kuma ba za ka tabbatar da adalcin mutum ba sai ka san shi. Amma da yawa sai ka ji an ce a gari kaza an gani, ba su sani ba wa'annan mutanen da suka ce sun gani, mu muna da contact ɗin su, mun ma tuntuɓe su, wasu da yawa sun gudu sun ce su ba su gani ba, amma an turo da number su sun gani, an tura ma malami ya sanar. To bai kamata wani malami ya ɗauki mataki da kansa kawai bayan ga sarkin musulmi yana da kwamiti, kwamitin nan masana akan abin da ya shafi addini, akan abin da ya shafi tafiyar wata, akan abin da ya to waɗannan malaman abun mamaki har su da suke sanarwa su bijire masarkin musulmi suna da masana akan wannan fanni, wanda su kansu masanan kullum suna tuntuɓar mu, sun ce abun kunya, yanzu kunya suke ji ma a ce malami babba irin wane ya sanar ya ce an ga wata, bayan mu mun sani babu ma watan. Sarkin da ya sanar cewa babu wata ya fi shi gaskiya. Mabiyansa ɗin wanda suke kusa da shi har sun same mu tattauna ya za su bullo ma wannan al'amari, suna nan muna tattaunawa da su har yanzu. To kaga abu ne wanda ya kamata mutane su sani, abun da muke yin shi da ilimi ba a ka ba. Akwai masana farfesa wanda suke a ɓangaren addini, akwai farfesa ɓangaren abin da ya shafi ilimin kimiyya, akwai kuma farfesa wanda yake a ɓangaren ilimi na addini na sanin ilimin falaki ɗin. Don ilimin falaki yana cikin addini. Allah ce wa alamat wa hum yahtadun wallazi ja'ala lakum an-nujuma, sai ce litatadu biha fi dhulumatil barri wal bahri wal qamaru qaddarnahu manazila faliqul isbahi, kama yadda na faɗa, wallazi ja'ala aya qura tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran muniran. Duka wa'annan malaman tafsiri su yi bayani yadda wata yake tafiya, taurari masu tafiya, sauran abubuwa dai suka shafi sararin samaniya. Addini bai bar komi ba, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To in baka sani ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Wala yahillu lahu yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah. Ala sa'alu illa lam ya'rifu fa inna ma shifa'ul as-su'al. To waɗannan su ne malaman mu ba sa yadda da shi, sai su ga a ai su wani ƙungiyar wani ne, ko su wani ne, ko kuma dan boko ne. Akwai al'amura da ɗan boko ne zai iya baka ita. Misali, mai ahalari zai gaya maka lokacin da azahar yake yi in rana ta yi zawali. Mai ahalari ba zai gaya maka lokacin da rana zai zawali a Bauchi ba, ko a Kaduna, ko a Abuja, sai masanin sararin samaniya, masanin falaki zai gaya maka yau a Bauchi ƙarfe kaza ne zawali zai yi. Mai ahalari zai gaya maka Idan shafaki ya ɓace sai kai sallah, ba zai gaya maka time ɗin da shafaki zai ɓace a Najeriya ba, sai masanin falaki zai gaya maka wannan. Kuma an bi, amma kuma wasu abubuwa sai ana ta bijire musu kawai, an ɗauka da ka karanta hadisi ko ka karanta aya zaka gane, ba kai zaka gane time ɗin an ce maka kaza lokaci zai yi, amma sanin lokacin da zai yi ɗin wannan sai masanin sararin samaniya zai gaya maka wannan.
Na'am. To akramakallah, daga ƙarshe ko za a ba mu wasu 'yan misalai na yadda a baya aka ba da shaidan ganin wata wadda al'umma da dama suka karɓa, wanda ku kuma a matsayin kwamiti ba ku karɓa ba, ya zo kuma ya tabbata cewa ƙarya ne, wanda hakan ka iya jawo hankalin mutane zamana ba komai za a faɗa musu su karɓa ba, musamman wanda ya shafi ganin wata?
To da yawa, bari lissafa maka garuruwan da muka je wanda an su a ga wuraren an ba da labarin an ga wata, da ƙarshe ya tabbata ƙarya ne. Daga ciki akwai Saminaka, akwai Lere har sau biyu shekaru daban-daban, akwai Ƙaraye, akwai Bunza, akwai abin da ya shafi Dirin Daji, akwai Ingaski, akwai Yawuri, akwai Dutsen Ma, akwai mai sunan Mina, duka waɗannan garuruwa wanda mun je ne. Akwai Gombe bara, in ba a manta ba, akwai VODO da muka yi ta yaɗawa na bara, mutanen da aka ce sun ga wata, aka wanda su sauran malamai suka ɗauka, daga ƙarshe mun sun tabbatar da su kansu an sa sunayensu ne kawai da numbansu, su sun ce ba su ga wata ba. Wasu ɗin sun ƙi hakikance sun gani, amma washe gari da suka fito inda suka ga watan, watan ta fito a jiya, sun tabbatar da wancan abun da suka gani ba wata ba ne, don ba wurin ma da suka nuna watan ya fito ba. Akwai a Gombe, akwai a me sunan shi a wani gari Gashuwa, akwai kuma a Taraba. Duka mun yi interview da su, mun ɗauki voice su. Akwai a Lere. Duka waɗannan muna da voice ɗin har yanzu, in kuna so zan iya turo muku ku ji hiran da muka yi da su ranan da suka ce sun ga wata, da washe gari su kansu sun tabbatar mana ba wata suka gani ba. To kaga ya kamata ne a bar ma a mutane masana akan wannan abu, malamai su yi ta kumfan baki, an ga wata a wuri kaza, an ga wata, ba sani ba. Mu muna da namban mutumin da ya ce ya ga watan da sunansa da inda ya ce ya ga wata, mun bibiye shi, shi kansa ya tabbatar da ba wata ba. Wani yana buga kawai tanki a baya, bai san hanyoyin da muke bi, don nombobin mu ake yaɗawa, duk wanda ya ga wata ya kira mu. Sannan sarkin musulmi duk wanda ya bugo masa ya ce ya ga wata, zai sa a yi rikodin wannan nomban ya turo mana nomban, don ya san za mu bi diddigi. To mutane ba sa sani a irin waɗannan, a ce maka an ga wata a rijiya, an ga wata a cikin gida, an ga wata a wurare da ba a iya ganin wata, ba a ganin sararin samaniya ma a ce an ga wata. To kaga duk waɗannan abubuwa abu ne da ya kamata mutanenmu na Najeriya, musamman abin da ya shafi arewa nan, nan ne kawai muke da wannan matsalan. In ka kalli abin da ya shafi ƙasashe Yarbawa, ba su da wannan matsalan. Su ba su da wanda zai iya fitowa ya buga ƙirji ce ya ga wata alhali bai gani ba. Sai su ce wannan matsalan tamu ne kawai ta arewa, domin suna itikadi ganin wata kamar akwai wata karama ne ko alfarma. Shi yasa wani sai ce Allah ya nuna mun watan, ya Allah ya gwada mun wata ne ma na samu abun alfahari. Haka zaka ji suna cewa.
To muna godiya sosai akaramakalla da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da kai akan wannan matsala. Da fatan idan mun sake neman ka za ka sake ba mu haɗin kai.
Insha Allah, zakallahu khairan, mun gode.
Saboda karatuwar lokaci, bari mu je ga wato su masu sauraro mu ɗauki wani daga cikin abubuwan da suke faɗa musamman a shafinmu na Facebook. Makafin nan mun samu isowar wakili daga ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam na nan Bauchi, wato Malam Abdullahi Zakariya Sautu Sunna daga can garin Misau na ƙaramar hukumar Misau. Bari mu ji daga masu sauraron ko da minti ɗaya ne ra'ayoyin nasu. Ibrahim Isaac ya shirya, sai kuma mu dawo ga Malam don ya rufe mana shirin.
Ra'ayoyin masu sauraron filin gasar gwari na Albarka Rediyo daga shafinmu na Facebook. Sakon farko da fito daga hannun Abubakar Sadiq Aliyu Kafi ya ce gaskiya ana samun saɓani sosai kam duk shekara idan aka ce watan Ramadan ta zo, wajen ɗaukar azumi da kuma wajen ajewa, musamman ga masu bin aƙidu daban-daban. Wannan ya ce ra'ayin malamin su zai bi, wannan ya ce ra'ayin shehin su zai bi. Hakika mu sani bin shugaba wajibi ne, tunda an tanadi wanda haƙin hakan ya rataya a wuyan su. Dole mu jira mu ci daga gare su, su kuma su yi iya ƙoƙarin su wajen ƙarfafa bincike. A duk lokacin da wani ya shaida cewa ya Ya gani a kowane gari ne, matukan ya cika sharuɗan da ake nema wajen gani. Jama'a kuma mu sani ba kowane mutum ba ne ake aminta da ganin watansa. Allah ya kai mu watan Ramadan ya sa mu fara lafiya. Sai saƙon Prince M Yakub ya ce yawancin mutane musulmai wallahi yadda suke bibiyar watan boko da amfani da shi ko kusa ba sa yin sa a watan musulunci. Wallahi yawancin musulmai idan ka ce mutum ya faɗa maka sunayen watannin musulunci guda 12 ko kuma su faɗa maka kwana nawa ake yi daga kamawar su zuwa mutuwansa, wallahi ba su sani ba. Amma watan Ramadan na zuwa zaka ji ana musu da shi. To dan Allah ta yaya zai zo ya faɗi kamawar wata a yarda da shi bayan baya da hujja kuma bai san yadda ake yi ba? Kuma a tawa fahimtar dan Najeriya ta yi amfani da ganin wata a Saudiya ai ba laifi ba ne, tunda kwamitin ganin watan nasu suna ƙoƙari fiye da tamu, kuma Allah kawai ya san daidai. Kuma muna ƙara kira ga kwamitin ganin watan a Najeriya, dan Allah idan an ce an ga wata kuma sun tabbatar da sai hancin ganin watar, to su cire son zuciya su duba amanar da aka ba su sanar, ba wai sai sun jira wata ƙasa ta gani ba. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Sai saƙon Isa Muhammad Barnawa ya ce hakika wannan matsala ce da ta jima tana ci mana tuwa a ƙwarya. Fatan mu a nan shine Allah ya sa mu samu daidaito a cikin al'ummar musulmai wajen ganin watan Ramadan a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah Ubangiji ya mana jagora. Muna tare da ku don jin fashin baki daga bakin masana. Sai saƙon Usman Muhammad Rabo ya ce Allah ya muku albarka. Babban matsalar da ake samu a ganin watan abu biyu ne. Na ɗaya, rashin adalci wa shugabanni da ake musu. Mai alfarma sarkin musulmai ya yi iya ƙoƙari wajen gyara matsalar ganin watan musulunci ta hanyar kafa kwamiti, wanda wannan kwamiti suna aiki ne na dukkan watannin musulunci, ba wata ɗaya suke yi ba. Abu na biyu shine yawancin mutane ba su iya riƙe lissafin watan ba, sai in watan Sha'aban ya kama, daga nan ne kowa zai fito ya ce yau kwana kaza. Kuma musulunci ya karantar da mu watan musulunci kwana 29 ne zuwa 30, don haka dole a samu wani wata ya cika 30, wani bai cika ba. Sai saƙon Mansur Abdullahi ya ce ni a gani na matsalolin sun samu ne daga wajen shugabanninmu da abin ya shafa, musamman tun da wannan sarkin ya hau mulki, daga nan ake samun matsaloli, domin kuwa ko an ga wata sai ya zo daidai da ra'ayin shi tukunna. Da fatan shugabannin da abin ya shafa za su gyara. Allah.
To bari mu tsaya akan daidai wannan ra'ayi musamman da ke cewa mai alfarma sarkin musulmi baya sanar da ganin wata sai ya dace da ra'ayinsa, wanda kuma yana daga cikin abubuwan da aka tattauna tun farkon shirin. Kuma bari mu dawo ga shi Malam Abdullahi Zakariya Sautu Suna. Malam, wani kira kake da shi musamman na ganin dai cewa an bi shugabanci musamman a harka da take da alaka da ganin wata?
To a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A sunana Abdullahi Zakariya Misau, wakili ne ni na Chief Imam, babban limamin Misau, na wadda shi ɗaya ne daga cikin kwamitoci na ƙasa gaba ɗaya na ganin wata, wadda Allah ta'ala ya kawo mu ziyara zuwa wannan gidan rediyo mai albarka na Albarka Rediyo. Muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka. A gurguje, jan hankali da nake da shi game da abin da ya shafi ganin wata, ‘yan uwa masu albarka, ina kira da babbar murya, lallai ina ga ba abu ne da ya kamata kowanne mutum, da ɗalibi da wanda ba ɗalibi ba, da malami da wanda ba malami ba, ba abu ne da ya kamata kowa ya kutsa cikinsa ba. Abu ne kai tsaye da yake buƙatan karatu, kuma yake buƙata in ma kayi karatu ba kowanne karatu ba ne. Yadda likita yake da fanninsa, yadda mai aikin rediyo yake da fanninsa, manomi yake da fanninsa, to wannan fannin akwai shi ne, akwai masu fanni. Don haka wajibi ne musallama masu fanni fannin su. Abin da ka faɗa na abin da ya shafi shugabanci, musamman shi azumi, wato azumi wata ibada ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗamfara ta bakin shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewar azumi shine ran da al'ummar musulmi dummi dandazon jama'a take azumi. Sallah ita ce ran da dandazon jama'a take sallah. In ka kalli kuma dandazon jama'a yana ɓangaren abin da ya shafi shugabanci ne. Ba a ce wani mutum a ƙungiyarsa, a'a, wani mutum a jama'arsa, wani mutum a makarantarsa ya ɓangare ba. Bi shugabanci wajibi ne. Allah ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani, suratul Nisa, yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ta'ala yana cewa ya ku masu imani, ku yi da'a wa Allah makauniyar da'a, in Allah ya faɗa ba a zaɓi. Ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam makauniyar da'a, in manzon Allah ya faɗa ya inganta, hanyoyi sun inganta daga manzon Allah yake, ba zaɓi. Duk wanda ya zaɓi game da zaɓin manzon Allah za a bashi hukunci gwargwadon abin da ya zaɓa wa kansa. Allah ta'ala ya gama hukunta manzon Allah bai kuskure, duk abin da ya zo da shi daidai ne, da'a gare shi wajibi ne. Sai Allah ya ce to ku yi da'a wa shugabanninku. Kai tsaye in baka yi da'a wa shugaba ɓangaren addini da ɓangaren jagoranci, ɓangaren inda zai kai ka gun Allah ba, ina ne za ka yi masa da'a?
Ina za ka matsa? Don haka wannan yana nuna bin shugabanci wajibi ne, wajibi ne bisa wannan aya. Duk da ka ce lokacin kaɗan ne, amma ayoyi da hadisai ba za su lissafo akan haka.
Akramakallah, muna godiya sosai. Za mu sake samun wata damar da za mu gayyato ku dan dai a dabdala wannan matsala sosai, ya zama na dai duk an kai ga tudun na tsira. Dole a nan za mu dakatar da shirin. Muna godiya masu sauraro, musamman waɗanda suke ci gaba da bibiyar mu, suke can suke bayyana ra'ayoyinsu a shafinmu na Facebook, da ma wanda ya turo saƙo wanda ya ce yana wa malamai fatan alkhairi, al'ummar musulmi mu ɗauki azumi a lokacin da sarkin musulmi ya umarce mu, banda jayayya, kuma mu duƙufa a watan Ramadana wajen addu'a wa ƙasar mu don Ubangiji ya magance mana matsalar tsaro, saboda ana kashe rayukan bayan Allah. Ya ce daga Comrade Babawo Abban Ummu Kulsum. Muna godiya mai sauraro, a nan za mu dakatar da shirin Gatarin Gwari na wannan rana. A madadin shi Imam Abdullahi Zakariya Sautu Sunna daga Misau, kuma wakili daga ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, da shi Malam Salihu Muhammad Yaqub wanda memba ne a kwamitin ganin wata na Majalisar Koli kan Harkokin Addinin Musulunci ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, Muhammad Sani Mu'azu da Dauda Muhammad Ciroma da ke jagorantar shirin ke cewa mu haɗu a wani lokaci don jin wani sabon shirin na wato Gatarin Gwari. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.